Wannan wani irin rashin adalci ne? Ɗazu-ɗazun nan nake gani da safe, akwai wani alkali yana kotu yana shari'a, ana tsaka da shari'a sai aka ji harbe-harbe. Yan bindiga sun shigo suna, "Ina alkalin yake ne? Ina yake?" Ya sa ya balle ta windo ya gudu. A to Malam Abdulhamid ai ya fi mai rufin asiri, eh, kuma bai tsallaka ta windo ya tafi. Da harbe shi za su yi ma sai a ce mutuwa ko ina za ta bi shi. Ƙarshen ta kama shi za su yi su wahalar da shi. Ɗazu ɗazun nan aka yi wannan. To me amfanin irin wannan? Ɗazu na ji wata magana da shugaban ƙasa yi. Wallahi maganar shi ta bani sha'awa saboda ya yi adalci, ya yi hangen nesa a kai. Ba ina magana akan shi in person ɗin shi da wasu abubuwa ba. Wannan abubuwa da muke da saɓani da yawa, janye tallafin mai, wane ne, duk suna nan, ba wai na janye su ba ne. Ina nan akan baka na janye tallafin mai zalunci ne, ban janye ba. Amma maganar da ya faɗa ɗazu, yana taro da gwamnoni, ya ce, "Please stop building unnecessary flyovers." Ce ku daina gina gadojin flyover wanda ba dole sai an yi su ba. Ku yi amfani da kuɗin gurin taimakon al'umma ko wani abu. Ko me ya faɗa, mu abin da Allah ya umarce mu, umirna an nahkuma biz zawahir ko wallahu ya tawalla sara'ir. A nan ya gaskiya, wallahi flyovers ɗin da ake ba su da amfani. Ban ce ba su da amfani 100% ba, amma missing priority ne. Akwai abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Ya kamata a taimaki yaran da suka gama sakandare su samu kuɗin jarabawan NECO ko WAEC, a taimake su. A taimake su gurin abin da ya shafi batun a shiga jami'a, a taimake su gurin kaza, a taimake su gurin kaza, duk za a iya yi. Wannan tiriliyan 1 da aka ce an ware a nan ƙaramar hukumar Zaria, an ce kakakin majalisa ya kashe biliyan ko 300 ne a cikin shekara 3. In a cikin wannan an ware a biliyan 300 nan, na tabbatar biliyan 50 ko sama da haka za ta biya ma duk ɗaliban Najeriya kuɗin WAEC ko NECO da kuɗin JAMB, har da registration ɗin shiga jami'a. To dan Allah, mai amfanin haka? Ka biya wa mutum 1000 an tafi maka, misali na kawo. Akan kowa naira miliyan 8.5, ana maganar biliyan 8.5 kenan. A aikin hajji Allah ya ce ne sai wanda ya samu dama. Amma da yawa yanzu wanda suke tafiya aikin hajjin, wallahi tun a Maka suke fara roƙo kamun su dawo nan. Saboda a wace aka ce an bar iyalai cikin wahala. Ya kamata a san abin da ya kamata a yi mai muhimmanci, ba abin da za a yi mara muhimmanci ba. Shi yasan ya ɗazu shugabar ma'aikata, shugabar head of service, ita ake shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Mace ce, ana maganar wannan ma'aikatar bogen da aka ƙirƙiro. Ta ce wallahi we have to admit our mistake. Ya kamata mu tabbatar da kuskuren mu, mu gaya wa mutane kawai, ba wani boye-boye. Wannan ma'aikata da sanin mu aka yi ta, mun yi kuskure, muna neman a yafe mana. Shi ne gaskiya. Amma duk wani kauce-kauce da za ka yi, in ka faɗi wai an yi zalunci, wai kai ne kuma yanzu abin ki. Kai ne abin aibata. Na rasa wannan abu na mutane. Yanzu abin da ya faru a ƙaramar hukumar Matazu na wannan alƙalin da 'yan bindiga suka shigo ya gudu. Akwai wanda sai da suka ƙaryata maganar, musamman an ji daga gurin irina. Sai kuma ga jaridu, Daily Trust sun rubuta, BBC sun rubuta, Deutsche Welle su a to sannan kuma masu neman abubuwa sai su ce, "To wai ai ka yi haƙuri, ai mu mun ga maganar ne kwatsam ba mu tabbatar ba." Sai ka tabbatar ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ko labari baki da baki aka baka kai bincike, balle ka gani a rubuce. Amma saboda ƙin gaskiya, a arewa ne kaɗai za ka ga an zalunci mutum, ka tausaya mushi, ya ji haushin ka fiye da wanda ya zalunce shi. Wannan matsalar tsaron waye bata shafa ba? An kashe musulmi 'yan ɗariƙa suna wazifa. An kashe musulmi 'yan izala suna tarawi. An kashe kiristoci suna coci. An kashe manoma suna gona. An kashe ɗalibai ƙananan yara a makaranta. An je asibiti an kashe mutane. An je bariki na soja da na 'yan sanda an kashe jami'an tsaro. Dan Allah ya ba shafa ba? In dai mutum na da hankali, wannan ba personal abu ne na wani. Amma irin wannan wai da kayi wani jin haushi yake, ka ce ana zalunci, ka ce ba tsaro. To akwai tsaron ne?
Ai Bahaushe ya ce inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. In akwai tsaron, sai a tabbatar mana da tsaron. Har malaman da suke cewa akwai tsaron suna yi Sheikh Bello Asada raddi, su taso a mota daga su sai direba, su kamo hanya su daga nan su tafi Birnin Gwari, daga Birnin Gwari su bulla ta Ɗandume su zo Funtuwa. In sun zo Funtuwa su ɗauki hanyar Tsafe, su bi ta Caranti je Kwatarkwashi Tsafe, su je har Sakkwato mana in sun isa. Ba wanda ya isa cikin su yayi. Amma saboda rashin gaskiya da ƙin gaskiya da rashin san Allah, mutum yana kare zalunci. Allah kar ka sa mu zamanto masu kare zalunci. To